Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Dhar Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun littafi na tarbiyya ko wanda a cikinsa, idan 'yan uwa ba a mance ba, muka ce za mu yi bayani dangane da wasu, ko da ba duka ba, na makircin Yahudu. Haka ne ko? To, ba mu so abin ya ɗauki lokaci ba, amma za a yi haƙuri masu littafi, za a ga ina so in takaita sai mu koma littafinmu. Ana ganewa? Zan takaita in tsinkan mana wasu gaɓoɓi kawai, zan gaya muku shafi na kaza, wuri kaza, sai mu ta tafiya. Wasu abubuwa nake so mu ɗan fahimta sai mu ɗora saboda yanayin ainihin lokaci. Wannan shine zama na biyar ko? Zama na nawa? Zama na biyar. To, gaban da za mu duba a dai wannan shafin na 154, mu duba gabar da yake cewa hal yastati'u aqlun mantiqiyun salimun an ya'mala fi hukumil ghawgha'i hukuman najihan? Ta wace irin hanya ne hankali lafiyayye yake iya yin shugabanci ya samu nasara a cikin wawaye? Ina fassara abin da suka ce ne ba. Menene alghawgha? Taron wawaye. Ba Yahuda yake cewa akwai yadda za a yi mai hankali ya iya yin gwamnati a cikin wawaye, gwamnati ta kwanciya hankali, ya tafiye ya yi shugabanci lafiyayye, a zo a tara wawaye a ce ka shugabance su kuma a tafi lami lafiya, zai yiwu? Kun gane magana shi? Wato magana suke yi da yare zan ce ko? Suna shigar da magana, murda magana ake yi. A wajen ba Yahude duk wanda ba shi ba wawa ne. Yanzu yana magana ƙwarai kuwa, duk wanda ba shi ba menene shi? Wawa ne. Da wani ya taɓa yin mu'amala da ba Yahude a nan da sai mai tambayoyi. Ba Yahude na gaske, duk abin da ya shafi ɓata lokaci ko da minti ɗaya ne, banda ba Yahude a ciki. Za su iya ƙirƙiro muku wasa. Yanzu daga cikin games da ake yi a duniya, wasanni, wani wasan ma ka rasa wa mai daɗin shi, kamar rasa gane waya ake yi. Kaga wani da ƙaton wando, ko ba haka ba, wani da ƙaton takalmi, a jefa wani abu sama, kaga ƙatti na gudu, ka rasa gudun me suke. Wato an fito da wasanni, in wannan bai maka ba wannan zai maka. Wane ne ba Yahuda yake yi? Na ba ku aiki. Ƙwallo, wace shekara aka yi ƙwallo kaji Isra'ila? Ina son wani ya gano mani wanda ake da Isra'ila, sai dai waɗanda suke kira wawaye su ke shiga wancan. In ko kuɗi kake magana, ba wanda ya kai bai Yahuda son kuɗi, amma ya ga cewa lokacinsa yana da tsadar da ba zai ɓata shi ba a banza ya tafi wurin ƙwallo. Ana ganewa? Duk sadda za ka ga Yahuda yana yin wani abu ne da zai gano yadda zai mai da kai bawa. Yanzu ba muna shekara ta 2023 ba? Yanzu ba Yahuda yana da tsare-tsaren yadda zai mulki duniya na sama da shekara 1000 mai zuwa. Ya san ba zai kai ba, amma yadda kakansa ya dasa masa, yau ya samu dama ya hau kan wuyanka, to so yake shi kuma ya dasa ɗansa ya hau wuyan ɗanka. Don Allah, wa ya kamata yana da wannan manufar? Ba musulmi ba, amma su suke da irin wannan. Idan mutane wawaye ne, wato wannan magana ina son ku riƙa min adalci, ba fa ni nake yin ta ba, ku fahimci maganar. Idan mutane wawaye ne, wato ba yadda za a yi a mulke su lami lafiya, ba zai yiwu ba. Sai suka ce, wato ko ke cewa ya ce bistimalin munaqashati wal mujadalat, mutanen da ba su da hankali su ne za ka mulka ta hanyar tattaunawa. A ce 'yan kudu su kawo wakilai, 'yan arewa su kawo wakilai, 'yan gabas su kawo wakilai, a zo a zauna a tattauna abin kirki. Anya zai yiwu? Eh, idan ka ji shiru an cuci wani. Idan ka ji shiru akwai wanda ake cuta ya shiru, shi yasa ka ji shiru. A Najeriya ne kaɗai ba abin ka'idar demokaradiyyar ma.
Demokaradiyya ma ba abinta, sai dai idan mutum bai santa ba. A ƙa'idar demokaradiyya wanda yake da yawa shi yake mai, ba haka ƙa'idar take ba? To sai an zo kan 'yan arewa sai a aji wannan ƙa'idar gefe, sai a ce a yi mulkin karɓa-karɓa. Domin idan mulki za a yi na yawa, wayancan ba za su taɓa yi ba. Jama'a kuna ganewa? Idan muka ce a'a a koma kan asali a yi mulki na majority, ba shi ne ƙa'ida ba? Waɗancan su ko ba za su yadda ba. Yanzu mai zai faru? Ana ganewa ai? Shi za a yi ta yi. Sai ya ce za ka iya mulkar irin waɗannan mutanen da suke wawaye, da mu 'yan kudun da mu 'yan arewan da 'yan gabas a wurin su wawaye ne. To yanzu ga taron wawaye, zai yiwu su iya zama su tattauna wani abu mai amfani? Eh? Abin da ya sa kaga ba a rigima a majalisa, idan aka zauna magana kawai ina kuɗin ƙasa zai fito a raba, shi yasa ka ji shiru. Amma yau inda za a kawo wani abu mai amfani a ƙasa, misali wani ɗan majalisa ya miƙe ya ce ni waɗanda nake shugabanta musulmai ne, don haka ba su son kaza, ba su son kaza, ba su son kaza. Wani zai tashi daga can ya bugi tebiri ya ce ƙarya ne, ba za mu yarda da wannan ba. Islamization. Ana ganewa? Za a musuluntar da ƙasar. Da wani zai tashi ya kawo wani abu mai amfani, wani zai ce bai yadda ba. Me yake so ya gwada maka a nan? Me ya saƙonsa? Kun fahimci saƙon shi? Yana so ya gwada maka ba yadda za a yi in dai wawa za ka mulka, a faɗar su fa istilahinsu, sai dai hanya ɗaya ake mulkar shi kawai, amfani da ƙarfi. Idan kai amfani da ƙarfi ka zauna ka ce so kake wuri kaza a share shi, wuri kaza so kake a rushe, wuri kaza so kake a gina, wane kaza kana so ya sauka, wane kaza kana so ya hau. Ran da ka samu wannan dama, ran nan kaɗai kake mulki cikin wawaye. Da me kenan? Eh? Da ƙarfi. Shi yasa masu ƙarfi biyu ba su iya tafiya tare sai ɗaya ya danna ɗaya. Ana ganewa? Bai yiwa a gwamnati biyu. Manzanmu Annabi Muhammad lokacin da ya ba da labari ya ce ya hango musulmai sun ci fada Kisra da yaƙi. Ai kaga sai mai imani zai yadda. A lokacin a ce Kisra, wasu ma munafukai suka koma suka ce ikon Allah. Duk in ka karanta suratu Muhammad duk ba ta ba da labarin ba? Ma za ƙala anifa, yanzu kuma me ya gaya muku? Za ku ci fada Kisra ko? Munafukai fa ana tafiya da su. Ya tambaya ma za ƙala anifa, saboda magana ce da ba mai yarda da ita sai mai imani. Ba a yi sallar juma'a a fada Kisra din ba? Shi annabin ya gani? Labarin ya bayar amma bai gani ba. Ba a yi yana nan ba. Abubakar ya gani? Abubakar bai gani ba, amma Umar fa ya gani. Wata rana misalin da annabi ya ce, yake cewa sahabbai, wani irin mutanen cikin mutane akan samu wani mai dan kamar tabuwa hankali ko mai dan wauta haka, sai ga mutane suna masa wasa ko, sai annabi yake misali, yake cewa yanzu ya za ku gani, ya abin kuke ganin zai zama idan aka ce wane ya sanya kayan sarautar Kisra, ya ɗora kambun sarautar Kisra a kansa, ya kuke ganin abin, wato hoton abin ya kuke ganin shi? A wannan wurin munafukai ba su yadda ba. Ran da aka ɗauko duk abin da Kisra yake takama da shi a duniya, Allah ya damƙa wa musulmi, aka ɗebo shi gaba ɗaya aka yo Madina da shi. Umar ɗan Khattab ya ce a kira wannan mutum. Aka kira shi, ya ce ya saka kayan mulkin Kisra, ya saka, ya ɗauko kambin sarautar ya saka, yana juyawa ana gani, sai aka ce Allahu Akbar. Jama'a muna ganewa? Wato wawan cikinmu misali, a ce wanda ba kowa ba cikinmu mai gaula ko ba haka ba, ya iya sa wannan kayan, wanda kayan ko a cikin arnan ba mai sawa sai Kisran. Yau gashi a jikin wawan cikinmu. Kun gane magana? Kenan duniya banza ce. Da musulmi waɗannan, idan ka mai da duniya ba komi ba, sai Allah ya damƙa maka ita. Idan ka mai da duniya babba, sai ta yi ta wasan kura da kai. Yanzu ya muke? A'a, mu zaɓi wanda muke so. Yanzu a cikin wanda muka zaɓa muke.
Wannan magana na san ba za a ji daɗinta ba, amma haka take. Idan kuka mai da duniya ba komi ba, kuka tinkari lahira, kai malam arne ya san kai ɗan lahira ne ba ɗan duniya ba ne, zai kiyaye ka. Amma da yake ya san kai ma ɗan duniya ne irin shi. Ai za ku yi mamakin idan wani arne ya fito a rediyo a ƙasan nan ya yi wa musulmi kaca-kaca, ya yi musu ba daɗi. Ana ganewa? A yana da gaskiya. Waɗannan da yake zagi ya san wuri ɗaya suke haɗuwa su kwankwaɗe abubuwa. Ana ganewa? Duk tsiyatakun da suke tsulawa tare suke tsulawa. To da haka me bambanci? Babu. Ba zai kuma ji nauyinsu ba. Ana ganewa? Ba zai ji nauyinsu ba. Don haka ya jama'a, idan aka wayi gari an tara maka mutanen da ba su da kai, ba ka iya mulkarsu ta hanyar sauƙi. Ina son wannan gaba fitar da ita, ban san ko an gane ta ba. Wato dole sai ka fi ƙarfinsu. Da ƙarfin tsiya ke mulkansu. Sai yake cewa zai yiwu a ce hankali lafiyayye ya yi hukunci, wato ya yi gwamnati ko ya yi gwamnatin za a ce ko hukumar najihan bisti imalin munakashati wal mujadalat, ta hanyar tattaunawa da jayayya, na yadda ban yadda ba, zai yiwu? Sai ce ma'a annahu yumkinu, ko haka ne, munaqadati misl hadhihi al munaqashati wal mujadalat bi munaqashatin ukhra, tare da cewa wannan tattaunawan kana iya yin ta da wani yare. Me zai sa ka yi ta da wani yare? Idan kana iya yin amfani da wani yare ka samu abin da kake so, me zai sa ka yi amfani da wani yare? Mutanen da za ka iya amfani da ƙarfi ka tattake su ka yi abin da kake so, me zai sa ka kira su tattaunawa? Ana ganewa? In baka fahimci wannan magana ba, lokacin da Turawa suka zo Najeriya sun tadda waɗancan Inyamurai ba su da wando, tsirara, sannan ba su da hankali. An fahimta ai? Ba su da hankali. An tadda Inyamurai wawaye ba su da hankali, suna cin naman juna. Ka je ka duba tarihi, ba ko shekara 100 ba ai ba, an tadda su suna cin naman juna. Amma mu arewacin Najeriya da yankin Yarbawa, tunda musulunci ya riga ya kai, don musulunci yana yankin Yarbawa shekarun da baka tsammani, magana ta adalci. Ana ganewa? An same mu da sutura, an same mu da me? Sutura. An same mu da gwamnati, muna da kwata mayanka kenan ko, muna da masaka, muna da majema, muna da civilization. Jama'a ko kun fahimta? Muna da sarki, muna da hakimi, muna da alƙalai, muna da kotuna, muna da littafi, muna da gwamnati. Idan da ilimin boko kawai suke so su kawo mana, sai su ba mu shi sai su wuce. Amma ba shi ne manufar ba. Akwai babban manufar. In faɗe ta ko in wuce? Akwai babban manufar, shine dasa kafirci tsakaninmu da su. Sira'u ne mu kifar da gwamnatin su, mu kafa gwamnatin musulunci a duniya. Su kifar da gwamnatin mu, su kafa gwamnatin kafirci. Ba haka muke ciki ba tsakaninmu? Wani lokaci su yi ƙarfi, alharbu sijal, wani lokaci mu yi ƙarfi, ba haka ake yi ba? To yanzu lokacin ƙarfin su ne, ɓangaren su ne guguwa ta kaɗa. Da suka zo nan aka kira Sarki Attahiru, jikan Shehu Usman Dan Fodiyo. Aka ce mushi ga waɗannan sun zo, gashi gashi daga yammacin duniya za su yada ilimi. Suka yi ƙarairayinsu, suka gama faɗin abin da za su faɗi. To ba jahili ba ne, yawwa, ba irin na yanzu ba ne mutum ka gan shi, ka ga mutum babba kamar mai hankali, amma in ya buɗe baki ka san bai da hankali. An fahimta ai? Ba kwanan nan mataimakin shugaban ƙasa ya kafurta mu ba duk gaba ɗaya, gaba ɗaya da gargaza mu. Muguwar kwaɓa mataimakin shugaban ƙasa wa yake Kashim Shettima, muguwar kwaɓa ya yi waɗanda.
Ba mutunci, ba mutuntawa, babu. Mu kuma jarabawa mu kenan. To da aka cewa wai mutane yadda suke a magana ba haka take ba. Ka je ka duba, ana gyara shugaba ne sai ya gyara mabiya. Ba a taɓa samun mutumin da ya jira 'ya'yansa su gyara shi ba. In ka san shi ni ka nuna mishi. Kuma kai ka je gidanka ka lalace ka jira 'ya'yanka su gyara ka. Bal gidaje na saituwa ne sakamakon saituwan masu jagorancin gidan. Shi yasa wannan littafin fi islahin ra'i war ra'iyya, ar-ra'i war ra'iyya, da annabi ya tashi ya ce kullukum, dukkan ku masu kiwo ne, wa kullukum mas'ulun, kowa Allah zai tambaye shi. Mace kiwo take a gida, namiji kiwo cikin iyali. Ana magana da kai ka gyaru ka gyara na bayanka. In ko ka lalace bayanka zai me? Zai lalace. Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ya ce ai mu ne muka lalace shi yasa muka samu haka. Wannan wahalar ba gadanta muka yi ba, daga kanmu ta fara. Ai gadanta muka yi. Tun muna ƙananan an kawo wuta, eh nefa nefa, ba haka muke cewa ba. Ƴaƴanmu yanzu fa su waye suke cewa? Akwai wani wanda yake kawo wani karatu, wai ba inda ya kai Najeriya shan mai da arha, man fetur da arha. Ni kuma na ce mishi to da wace ƙasa da wace ƙasa ka je? Ko ba haka ba? Akwai abin da mutum zai faɗa ka san ba haka ba ne. Wani yana kawo min lissafi wa Saudiya man su sun fi mun shan mai da tsada. Na ce a baka san Saudiya ba kila. Kuma ka tsaya kai in za ka yi magana ka tsaya ka yi bincike. Kuɗin su ne yafi namu daraja. Ana ganewa? Za ka shiga shago a ce maka komi riyal 1, kana ganin an taimake ka, shi kuɗi masu yawa ne. Ka ci abinci a ce a'a riyal 15 kaɗai ka ci. Ashe malam ka lissafa kuɗin Najeriya 3,000 ka cinye zama ɗaya. Naira 3,000 ka cinye. Abinci a ce maka riyal nawa, ba 15 ba 20, ashe kusan 4,000 ka canye. Ashe darajar kuɗi ce bambancin. Ka daina wannan kiyasin, ka daina yin sa. Kawai in an samu matsala an samu matsala, Allah ya ba mu mafita. Amma mutum ya tsaya yana kare-kare, shine matsalan mutumin da shi siyasa ce sana'arsa, da ita yake ci yana sha, da wuya ya adalci. Ba su ko kuma ni ba. Duk mutumin da yake siyasa ce sana'arsa, ita ce ci da sha ɗinsa, to duk abin da zai magana zai kare ɓangarensa ne kawai. Shi jam'iyyarsa yake karewa, shi ɗan jam'iyya ne. Shi yasa duk inda ɗan PDP yake so yake ɗan PDP ya yi nasara saboda ya ci gaba da zuwa maula wurin mai gidansa. Duk inda ɗan APC yake so yake APC ta yi nasara ya ci gaba da zuwa yana karɓa, suke mulki. In NNPP yake, in Labour yake, haka abin yake. Wani ya kira ne ya ce, ah malam da ka yi mu kuma yanzu ka daina yin mu. Na ce kusuwa. Sai ya faɗo jam'iyyar suna jin ko PDP yake yi ne. Wai da an ce a shugaban ƙasa ni mutumin ne yaman shi nake da na auna na ga a fahimta ta yafi mun sai na bi shi. A gwamna kuma wanda ya fi mun shi ne wanda yake APC, shi ya fi mun, sai na ce shi nake yi. Koko ra'ayina sai na yi naka. Yana tsammanin can wai jam'iyyar shi nake yi. Ni ba jam'iyyar kai nake ba, mutumin na yi nan kuma na nan da aka sa bai man ba, musamman da ya ɗauko ɗan wajen su Zamani Lekwot, ni ka san ba ni son waɗannan mutanen. Jama'a kun fahimta? Sai na ce a rabu da shi, a yi wannan namu da ya zo da tsarin musulmai su biyu, kuma dai ya fi alamun nagarta. Wannan fahimta ta ce, kuma ban hana ka saba mani ba, kuma bai hana mi sallah tare, ka faɗi naka in faɗi nawa, ka yi naka in yi nawa, ba cin mutunci, kowa ya nashi. A jam'i abin nan a garin Taraba ba cewa aka taru a zaɓi ɗan NNPP ba. Ina romu da jam'iyya, mu mutumin muke magana, mutumin muke magana. A nan Nasarawa aka ce a ba'ar ne a zaɓi musulmi. Jama'a na ganewa? Akwai inda na yi ɗan PRP ma, ni shi nake goyon ba ɗan PRP saboda ya fi nagarta. Ashe musulmi ya kamata ya gane jam'iyya ba ta Allah. Duk wanda bai gane wannan ba shine wahalallen cikinmu. Jam'iyya ba ta Allah, babu jam'iyya ta Allah kuma ba ta musulunci. Wallahi APC nan ba musulunci bace, PDP ba musulunci bace, NNPP ba musulunci, dukkan su kafirai ne.
Ko baka gane ba? To bari ka ji karatu. Bari ka ji karatu. In ka tara su gaba ɗaya, me ake kiransu? Jam'iyyar me? Jam'iyyun siyasa. Sai aka ce to ba ita si ba jam'iyyar ba, uwarsu gaba ɗaya ita siyasar, su jam'iyyunta ne. Kaga kenan su jam'iyyu ƴaƴanta ne. Sai aka ce to inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Da siyasa da halin kware ba sa taɓa tafiya tare, ba sa taɓa haɗuwa. Ce kai siyasa za ka yi kuma halin kware za ka yi, abin bai haɗuwa. Ba fa ni nake faɗin wannan ba, wanda ya kawo abin tallar gunkin Annabi Ibrahim ba ka ke cewa ba, wa zai sai abin da ba zai amfane shi ba? Shine yake gaya maka anan, inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in wal hakimul muqayyad bil akhlaqi. Duk wani shugaba da ya zo da halin ƙwarai, in dai kirki zai yi, laisa bi siyasiyin bari'in, zaka samu ba ƙwararren ɗan siyasa ba ne. Ƙwararren ɗan siyasa baya halin ƙwarai, abinda aka san shi da cin amana. Ko ba ku gane ba? In kuna so sai in muku mai ɓaro-ɓaro. A zahiri abin da ya bayyana, wannan sabon shugaban ƙasan, gwamnan Kano da ya sauka shine ya tare da shi ya dafa masa. Amma yanzu alama na nuna aje wannan zai ɗauko wani. Yanzu wannan amfaninsa ya ƙare, ga wanda tun da dai bai da ma gwamnati ya iya cin jiha, to dan gaba zai mun amfani. To koyan da aka jefar da wani aka ɗauko ka a matsayin karen farauta, an jima kai ma za a yi. Mutumin kirki zama yake mai amana, idan ka mashi ya maka. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce man sana ilaikum ma'arufan, wanda ya kyautata maku, Annabi ya ce fa kafi'uhu, ku maida masa da kyautatawa. Amma ya ce fa in lam tajidu ma tukafi'unahu bihi, in ba ku samu abin da za ku biya shi ba ta irin kyautata da ya muku, sai Annabi ya ce fa da ula, ku yi masa addu'a. To ba wannan a cikin siyasa. Waye zai mun amfani gobe? Wanda ya amfanin jiya na riga na yi amfani da shi na yadda shi. Shi yasa kaga wannan gwamnatin ta shekara 8 da ta wuce, waɗanda suka wahala kakaf ba a yi da su ba, sai wasu aka tsuntsunto daga wurare. Shi yasa suka zo a bankare a bauɗe, al'amarin ya tafi a bankare a bauɗe. Akwai wanda yake so ya taɓa wannan, ce kai ka kiyaye ni, in ka matsa zan tona yanda abin yake. Na fara mai lissafi, na ce ka taɓa ganin ministan Abuja wurin kamfen? Mu ana tafiyar da mu tun 2007 ne ko nawa ne, da mu ake yi, shi ɗin muke bi, kuma mu je da daji daji, wuri wuri. Na ce wannan ba mu taɓa ganin sa ba. Matan na ya fara wadda menene aka bata ba mu taɓa ganin ta ba, da wacce mai riƙe da waccan kwana ba mu taɓa. Na ta lissafa mai, na ce gaba ɗaya tsinto su aka yi from nowhere, in ji yaran naku. Waɗanda suka yi wahalan aka jefar da su. Akwai wanda na sani in aka zo kama su, ko slippers ba a bari su sa. An zo kama su, slippers ba a bari su sa. Ai musu arzikin su sa slippers ba a bari, sai dai a tafi da su haka, a kama a ɗaure a duk waɗannan ba a yi da su ba. To ita siyasa cin amana ce, demokaradiyya nake magana. In baka iya cin amana ba, ka shige ta. Cin amana, siyasa na cin amana, kuma wanda ya kawo siyasa haka ya gaya maka, kuma kai ya ka gana yi. Yawa, ai idan mutum na so sai a rufe littafi a yi magana, ko ba haka ba? A yi magana kan waƙi'i, domin laisa asdaqu min alwaqi'. Babu abin da yafi a tambayi waƙi'i, me ya faru jiya, me yake faruwa yau, me ake yi. Al'umma dole sai ta waye. Addinin musulunci ba ƙauyanci cikinsa, dole sai mun waye. In ba haka ba a yi ba mu, a yi ba mu. To kaji menene aka zo, ga jami'an tsaro a tsaye, ga malamai, wata tawaga da Dr. Ahmad Gumi yake jagoranta wajen sulhu da rigima da bandi da sauransu, shi yake jagorantar wannan sulhu. Kun san na ce ni a fahimta ta yan bindiga duk a gama da su, ni fahimta ta ne, amma akwai masu fahimta a sulhu da su. To kowane mutum da irin fahimtar shi. Dan na sa'a maka a fahimta bai nuna zan ta faɗa da kai ba. Da ni da nake so a gama da su, da kai da kake so a sulhu, So kake ai zaman lafiya ya dawo. Manufanmu guda ɗaya ce, shine a zauna mai lafiya. Ba shine manufar ba, amma hanyar da za a bi. Yau ni a gani na duk wanda aka lallashe shi aka bashi wani abu ya ƙare, gobe dawowa zai. Ni fahimta ta kenan. Kaga dai har yanzu an kashe maciji ba a sara kai ba. Shi kuma yana ganin to a ƙarƙashin fahimtar shi, ina so in goyi bayan fahimtar shi Dr. Gumi na ai sulhu. A cikin yawon sulhun da ake, sai wata magana ta fito. Ɗan bindiga fa, Bafulatani ɗan bindiga daga daji, ya ce ya rantse da Allah. Ku ji magana da ya faɗa, kila duk kun ji bidiyon, bidiyo da audio. Ya ce na rantse da Allah ɗaukan nauyin mu ake yi. Ya faɗi mai ɗaukan nauyin shi wanda ni ba zai faɗa a nan ba. Kun dai gane ai, amma ku nemi magana ku ji, ai ba ni na faɗa ba. Ya ce na rantse da Allah ɗaukan nauyin mu ake. Har ya ce saniya ba ta haihuwa AK-47. Ba fulatani da shan ina muka samu ba mu aka yi. Inda ana son a yi maganin abin da gaske, ai an samu bakin me? Bakin zare. To da yake so ake a ƙarar da mu, so ake a yi me? A ƙarar da mu. Duk wannan karatun yana nan anan. Wallahi jama'a, na zauna na sai in rasa ina ma zan karanta. Ni da zan samu wannan dama in ɗauki wannan bayanin da irin wannan abin da ake so mu gane, in cusa akan kowa ya gane, kowa ya gane. Saboda in ba haka ba, gaba ɗaya hanyar da aka nufa ba can muka nufa ba. Da zan iya cusawa dole ya shiga kowa ya gane, yadda al'ummarmu za ta gane abin da ake nufi da ita ma musamman. Wannan da aka ce a ɗan taimake su samu kami, a lallabo a lallabo abin ka ɗauka ka miƙa mai, kai da miƙa mai ɗin zai maganin ka an jima. Yanzu duk wanda ka ga ya damƙi wani abu a majalisa, sai idan wannan mai ya karkata ta hula ya yadda, ko ba haka ba? Sai ya yadda. Yanzu sun koma 'ya'yan shi, sun koma bayin shi. Haka kawai Allah ya maka daraja ka kaskanta kanka. Suka ce shugaba na ƙwarai in dai kirki za ka yi, ba ƙwararren ɗan siyasa ba ne. Wa huwa lidhalika, don haka ma ghairu za sukin ala arshihi, ba zai daɗe a kujerarsa ba. In dai kirki za ka yi, baka daɗewa. In dai kirki za ka yi, yanzu da za a samu wani mutumin kirki ya ci gaba da yi wa mutanensa kirki, malam, sai an nemo wani abin da za ka da shi, sai a fito da cewa ai ma ɗan luwaɗi ne. Ko ba ku gane ba? Ai rasa ta inda za a so kai, sai a ce ɗan luwaɗi ne. Sai a biya wasu mutane kuɗi, wannan ya fito a FM mai lamba 10 da ɗigo kaza, wancan ya fito a gidan rediyo mai kaza, shi ma izagai, wancan ileko. A ce a'a, to inda ba ɗan luwaɗin ba ne, wane ya faɗa, wane ma ya bullo ta san ya faɗa. Wasu ne ke biyan kuɗin gidan rediyon, su ke biyan kuɗin masu magana. Duka dai ya za a yi a kada wannan a kai shi ƙasa. Tunda yanzu ya ɗauko taimakon al'ummarsa, maimakon ya ɗebo dukiyar al'ummar ya raba da manyan gari, sai ce a'a, jama'a za a yi wa hidima. To yanzu ya za a yi ya dawo ƙasa? Sai a ce ɗan luwaɗi. Shi kuma gane ba? Ko a ce ai an gano ma sana'a ƙwaya yake, kai an gano ma ɗan kaza ne. Yanzu kaga maimakon a zo a ce ya kasa yi wa al'ummarsa hidima, kar a zaɓe shi, to ya riga ya yi hidimar da ba zai soku ba ta nan. To sai a zagayo ta bayan gida kuma da wani abin da yanzu misali idan aka zaɓi gwamna a tsarin demokaradiyya ko aka zaɓi ciyaman, yana yin kwata, yana yin titi, yana kula da asibiti, yana kula da makarantu. Rayuwar shi ta luwaɗi, ko yana zina, ko yana luwaɗi, ko yana shan giya, ya kamata wannan ba ruwan mu shi da ubangijinsa. Mu alaƙan mu da shi ita ce ya mana kwata, ya mana titi, ya kula da mu. Ba shine alaƙar mu ba? Waccan kuma alaƙa shi da wa? Shi da Allah. Sai a ce to ai yanzu an gano ma kaza ne, yanzu an ɗauke daga sun da bai da masoka ta nan, yanzu an koma ta wani wuri za a so kai. Shi ko musulmi da ka ce mai wani ɗan luwaɗi ne, an san zai kyamatai. Jama'a ana ganewa? Su kuma waɗancan matsafa a gefen sai a ce ai ɗan cultism ne. Me suke kiran shi? Yan ƙungiya asiri, secret society, ƙungiya asiri. Ta can za a biyo mashi. Shi jama'a ko muna fahimta? Wato wannan abin da ko ga ana yi na siyasa, zaman mu a masallaci fa ba zai kai mu inda za mu ba. Ko ba ku gane ba? Zaman mu a masallaci Bai kai mu inda za a. In za mu sake tunani mu sake. Yanzu dai wannan shekarun an riga an wuce, an ƙwari wanda aka ƙwara ko. Menene tunaninmu akan siyasar gobe? Kawai kowa ya je yi tunani. Menene muke so mu yi akan siyasar gobe? Koko shi ma za mu zauna a masallaci ne? Allahu akbar. Eh? Haka za mu yi? Muna buƙatar wasu mu su tsaya takara, muna buƙatar wasu mu su zama 'yan jam'iyya, muna buƙatar wasu mu su zama delegate. Inda za a gane matsalar tun daga kan delegate. Ai, kana ji? Wallahi ina mai yanzu ɗaya daga cikin wanda suka ci zaɓe, kai mutum biyu ko uku ma mu a garinmu malaman addini sun zama 'yan majalisa. Sheikh Albani Samaru da wani Sheikh Nafi'u wane ne, su dai mutum biyu zuwa uku. Akwai wani yaro matashi daga Kano har tafsiri yana yi. Akwai Kawu Sumaila, shi ma na da ilimin addini. Ana ganewa? Yana da ilimin addini, ba ruwanka da ɗan ɗariƙa ne. Nan kuma kar ka mana izala ɗariƙa, dan kuma sai ka jagwalgwala mana abubuwa. Ba mu kai can ba tukun, yanzu ba ta shi muke ba. Yanzu magana ake a zan mutanen kirki. A tashi daga ciyamancin masallaci. Ko ba haka ba? A tsaya takara. A je a tsaya takara daga ƙauyuka. Yanzu waɗannan mutanen da ka gani a red chamber da green chamber su za su riƙa faɗan yadda rayuwarmu za ta zama. Eh? Duk abin da suka ce a'a a'a, in suka ce eh eh, in kaga sun saba kuɗi aka ba su. Jama'a ko kuna ganewa? Ina magana ne nan da matasa, abin da ido na yake gani matasa sun fi yawa a nan. Ku yi karatun boko. Batun wani ya ce Boko Haram mun wuce wannan. Wannan wawan cikinmu ne, rabu da shi, amma ta shi muke mu. An fahimta? Mu 'yan boko wajibi ne. Mu ba magana haram halal muke ma. Boko wajibi ne. Dole ne a yi boko. Kuma na gaske. Ɗaya kenan? Bayan an yi bokon a shiga siyasa, a shiga aikin gwamnati. Akwai maganar da ba na so in faɗa saboda 'ya'yan, ya ke cewa? 'Yan uba. Saboda maganar in na faɗa, ku zan faɗa mawa amma su za ta amfana. Abin yana ɓata min rai. Ba kaɗan ba. To kaji, waɗancan masu babbaƙun kaya nan da shekara 20 suna iya mamaye gwamnati. Duk shekara suna fitar da kusan mutum sama da 1000 su tafi karatu ƙasashe daban-daban. Su dawo, wani ya karanta likitanci, wani ya karanta medicine, wani ya karanta political science, wani ya karanta kaza, sai su dawo, sai su baza su a wajen aiki ko ina. So nawa kake zuwa asibiti su ma allura baka san su ba ne? Amma mu a masallaci rigima ma ta hana mu mu natsu. Ka ko ka gane ba? Rigima ma muke yi. Na yi tambayan nan ina jin ya fi shekaru, wai masallacin nan zai iya nuna yaro ɗaya da ya biya wa makaranta ya gama firamare, ya gama sakandare, ya tafi jami'a a aljihun masallacin nan? Eh? To, ƙaramar hukumar nan tana da shi? Ina nufin izala da ku nake magana, don ni ɗan izala ne. An fahimta ai, ban cikin wanda zai faɗa ma magana don taimaka daɗi kaɗai. Ko magana za ta yi mana daɗi.
Akwai ɗan agaji a nan masallaci.
Eh.
Duk malamin da ga an kora a nan masallaci shi yasa aka kore shi. Ko ruwa aka ba shi ya rubuta. Ko ruwa aka ba shi ya rubuta. Ruwa aka ba shi ya rubuta. Mun san haka.
La haula wala quwwata illa billah.
Kuɗin da ake bawa na masallaci shi yake cewa malamai suke cinyewa.
Allah ya gyara zuciyarmu. Jama'a, in muna da irin wannan ba inda za mu. Kuna ganewa? Ni abin da nake so, 'yan izala mu koma 'yan gasa. Masallacin izala na Garki ya yi ƙoƙari ya fi masallacin Bega ƙoƙari. Ko ba gane ba? Mu ce masallacin Garki muna da yara lauyoyi guda 10 wanda mu muka ɗau nauyinsu, banda wanda ya ɗau nauyin kansa, hankaka mai da ɗan wani naka ba shi muke magana ba. Wanda mu muka ɗauka. Jama'a kuna fahimta ta? A lokacin da muka yi irin wannan tsarin fa shi ya kai Muhammadu Mursi zuwa ga kujera. Da an ci gaba da siyasa ba a sa ƙarfin soja ba, wa'innan ƙungiyar da kuke cewa ikhwani su za su ci gaba da mulki nan da shekara 100.
Dalili kuwa, 'yan ikwanun nan sun tara takaful irin wanda muke a masallacin nan, su suke da kamfanin sigan da ya fi na gwamnati. Akwai lokacin da aka ɓata musu rai suka rufe kamfanin sigansu, sai da ƙasar ta girgiza a cikin kwana 3, saboda su ke producing siga na ƙasar kaso 70%. Kamfaninsu ne 'yan ikwanin. Shi Muhammadu Mursin, wannan ƙungiyar ta biya mashi firamare, ta biya mai sakandare, ta biya mai jami'a, har ya zama dakta. Ɗanta ne cikakke. Saboda manufa, wanda aka tsaida takaran a Masar, shi shugaban nasu, sai aka yi munafunci aka ce ai uwar shi ba 'yan ƙasa ba ce, uban shi ne ɗan ƙasa. To ka taɓa jin mai bin uwar shi? Uban shi ɗan ƙasa ne. Da ya ce da ya ga za a mai da abin rigima sai ce a'a, ni na janye, ina Muhammadu Mursi zo ka yi. Saboda manufarsu haƙasu ta cimma ruwa. Wani bayanin wallahi ba na mimbari ba ne, dole take sa muke faɗa, ba magana ba ce ta mimbari. Musamman muke yi wannan magana da kuka ji ana faɗa. Alhamdulillah, wani lokaci in na faɗa abu sai in samu wani ƙasar ɗin wani malami magabaci kamar Malam Albani da sauransu, sai in ga sun goyi bayan wannan magana, sai in ce alhamdulillah. Dole ustazai, dole ustazai sai kun shiga cikin siyasa. Da kyamar da kuke wa siyasa, to wanda kuke kyaman nan shi zai muku abin da ya ga dama. Ko kuna ganewa? Ka duba sarkin musulmi fa, a ƙa'idar demokaradiyya ciyaman ya fi shi daraja. Wallahi ba ina rena sarkin musulmi, ina jin haushin da aka rena mana sarautun musulunci, amma ciyaman ya fi shi daraja. Idan ba siyasa ba da ƙarfin mulki, kujera irin ta sarkin Kano, wani bai fitowa daga 'ya'yan bayinsu, 'ya'yan mabiyansu, ya duba sarkin da ke kan kujera ce na cire ka, wallahi ƙarya yake. Wulakanta kujera ta fi ƙarfin shi, amma da yake tura sun gama wulakanta kujerun, sun mai da kujerun ba komi ba. Yau an cire sarkin can, shi ba wannan in ya zo i cire nashi, wannan shi ba isa nashi. Akwai daraja kuma? Na sauke ku, na ɗora ku. Wanda zai zo ce wani ma shekaran jiya, kun gane shekaran jiya ta ma'ana? Kakansa ko darajar shara a gidan nan bai samu ba, ko ba haka ba? Kakansa bai samu darajar shara ba, sai ɗan gidan nan ya kyamaci siyasa, sai ɗan gidan can ya shiga siyasa sai ya zama gwamna, sai izo i wulaƙanta gidan. Nawa aka yi? Ko ku gane ba? Idan ba ku gane ban ci gaba da baro-baro. Don haka wannan maganar da ake ta siyasa da kuke gani, idan ka shiga siyasa mutunci ya zubi. Kai ko da cikin malamai akwai waɗanda suke ganin gwaninta ce su ƙi magana kan siyasa wai don su tsare mutuncinsu. Wani zai ce maka ba zai ce a zaɓuwa na ba, ga na ƙwarai ga na banza, malam ya sani wannan ya fi cancanta, amma wai yana so ya kara mutuncinsa, don haka ba zai ce a zaɓi na ƙwarai ba, sai ya ƙyale al'ummarsa su zaɓi na banza. Yanzu kaga ya fifita mutuncinsa akan addini. Ko baka gane ba? Ya fifita mutunci, yake so ya mutunci, amma addini ya yi mai. Don idan aka samu na banza, to wata ran zai je ya tsaya ya zagi addinin, kana ji ko ba ba? Idan aka ɗau na banza wanda bai dace ba zai zagi addinin. Idan ya zagi addinin, kai kuma kana da sauran daraja? Don haka dukka cikinku kowa ya tabbata yana da ƙuri'a, kuma kowa ya tabbata yana siyasa. Abin ba wasa ba ne, don mun gano illar da ake wa addini da al'ummar mu akai. Sannan mu sanya khadidatu amal, kar mu ce wai muna so mu ci nasara nan da shekara 10. Ta yiwu nasarar ba za mu ganta ba, ‘ya'yanmu ma ba za su ganta ba, jikokin ma ba za su ganta ba, amma in aka yi nasarar mu muka yi nasara ko da muna kabarin mu. Ta wace hanya? Ta hanyar sanya tsare-tsare. Jama'a ana ganewa? Kuma ku shiga kowane irin aikin gwamnati, idan akwai kuskuren da ake a kawo gyara. Yanzu da za a faɗo jami'an tsaro, a faɗo DSS da sauransu ko 'yan sanda, wani yana ɗauka mutanen banza ne. Wallahi jama'a, wani DSS ya fi ka ilimi, wani DSS ya fi ka sallah, wallahi ya fi ka imani. Wani za ka samu yana ɗaukan nauyin marayu, mai imani ne, ya gina masallatai. Amma yadda ake ba mu hoton abin, to kamar wasu mutane ne miyagu.
Ko ba haka ba? Akwai wasu ɗalibai kusan su huɗu biyar, suna dai da yawa, suka same ni cewa suna so su shiga irin wannan aikin. Ya halatta? Na ce ai magana halatta ku aje ta gefe, ya wajaba. Ko ba haka ba? Yanzu kun samu dama. Na ce to inda Allah ya kaddara da ni yanzu soja ne ba kuma sanni ba a wazi. Aƙalla na je harka NDA ya kai so 7. Ka ku ga da gaske nake? To abinda Allah bai sa za ka yi ba za ka yi ba. To kuma bai nuna za ka kashe gwiwa wani ba. Abinda Allah yake so ka yi ɗin nan shi za ka yi, domin Allah shi ya fi ka sanin abin da yake alheri gare ka. Jama'a muna ganewa? La aqalla min an tuhawil. Ka je ka rubuta jarabawa, ka yi kaza, yaran mu su shiga ko ina. Amma wannan tsayuwar da muke a gefe ba za ta taimake mu ba. Mu shiga ko ina, duk wanda zai cuci ƙasanmu sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Kuma in za ka shiga, ka shiga da kyakkyawan niyya. Duk aikin da za ka shiga, soja ne, ɗan sanda, ko me za ka shiga, ka shiga da kyakkyawan niyya. Cewa kai kana so ne ka taimaki addininka don ba ka da abin da ya kai shi, sannan kana so ka taimaki al'ummarka, sannan kuma ba za ka zalunci wani ba. Kar ka shiga aiki da nufin ka zalunci mutum ko da ba musulmi ba ne. Mu ba mu da niyyar zalunta kowa, sai dai muna da niyyar kare kanmu kada wani ya zalunce mu. Kun gane bambancin? Mu ba za mu zalunce ka ba, amma ba za mu bari kuma ka yi mai ba. Mu abin da muke so a tsaya abu ka'ida. Ba ka da yadda za ka ɗauko mana kafiri ka kawo mana shi garin musulmi, saboda bai san matsalar mu ba. Musulmi ma da bai san addini ba gashi yana mana kwaba. Ko ba haka ba? Musulmi na bai san addini ba yana mana kwaba, ina ga arne. Shi yasa suka ce siyasa da halin ƙwarai ba su haɗuwa. Kun gane magana? Ka zama ɗan siyasa, ka zama mutumin kirki. To yanzu tun da ɗan siyasa ba mutumin kirki ba ne, a fita? Tambaya ce. Gashi dai an ce in dai siyasa ce, kai sai suka ce bari ma ku ji sauran karatun. La budda li talibil hukumi min al iltija ila al makari war riya'i. Duk wanda yake neman mukami sai ya koyi iya makirci da yin riya. Ya zo wannan masallacin ai juma'a da shi ya muku haka ku dan hoto, a ce yau ma a biga ya sallah, gobe ya yi a garki. Gab da siyasa da zaɓe mutum nawa ya zo nan sallah? Eh, duk da dai ba nan nake sallah sosai ba, amma ina ga eh jama'a kuna fahimta, mutum nawa ya zo sallah? Wannan sallah mece ce? A ni ban karasa ba. Jama'a kuna ganewa? Wato ku fahimci abin yadda yake. A ce ana neman ka a wajen saukar karatu nan ma a ganka, a ce ana neman ka, dole sai ka yi abu ba dan Allah ba. Yanzu wanda yake wannan magana jahili ne. Ya ce duk wanda yake neman mukamin siyasa sai ya yi hali biyu, almakaru war riya. Sai ya iya ƙulla makirci ga ɗan uwansa, sai ya iya riya. Don Allah wannan abun haka ne ko ba haka ba ne? Saboda Allah. Ya? Dole sai ka iya wannan abu guda biyu. Sai yake cewa fa inna shama'il al-insaniyatil azima, halin mutum na ƙwarai min al-ikhlas wal amana, na yi don Allah da amana, tasiru radha'ila fi siyasa. Kaskanci ne a siyasa ce kai kana da amana. Kuna gane magana? Kaskanci ne a siyasa a ce kai mai amana ne. Ƙwararren ɗan siyasa shine wanda za ka mai wahala ya ɗauke ka ya jifa da kai ya ɗauko wanda bai mashi wahala ba. Ana ganewa ai? Akwai wanda zai ɗebi kuɗi, ya ɗebi kuɗi, ya ɗebi kuɗi sai ya ba wani ajiya. Shi kuma wanda aka ba ajiyan in ya tashi sai ya raba biyu ya ba shi rabi. Ya faɗa ta tashi. Ana ganewa? Yanzu fa shugaban hukumar kare yi wa arzikin ƙasa ta'annuti shi ne a wajen hukuma shi ma. Me ake ciki ni ban sani ba. Kuna ganewa? Gwamna El-Rufa'i, ina kawo muku abin ne, shine ya ce an kashe naira biliyan nawa ne ko tiriliyan nawa ne don a buga mana biliyan 2. An kashe ko biliyan 5 ne, wato ga abin da ya rubuce.
Abin zai baka mamaki a ce an kashe biliyan kaza don a buga biliyan 2 kawai. Wace irin asara ce wannan? Wace irin ƙasa ce wannan? Kuma ga wato in baka san wannan barnan waya za a gyara ta. Wake abin nan wali guda jika zaure, ko ba haka ba? Ba cewa kai mahaukaci ba ne? Don Allah ba aka ce kawai mutum ne yana magana a me, ba mahaukaci aka ce mai ba? Har yanzu mahaukacin ne? Yanzu an dawo me? An dawo kan maganarsa. Siyasa mugun wasa, in baka shiga ba kar ka shiga, in ka shiga kar ka fita. Haka suke faɗa. Wallahi malam, mutanen sun san duniya malam. Shi yasa Allah ya ce ya alamuna zahiran min alhayatid dunya. Kuma ka kalle da suke da mu. To kaji, ai mulki ba wasa ba ne. Cewa la budda li talibil hukumi min al-iltija'i ila al-makri war riya'i, fa inna shama'il al-insaniyyah al-azima min al-ikhlas wal amana tasiru radha'ila fi siyasa, wa innaha la tablughu fi zaza'ati al-arsh. Kama ku gane wannan. Kirki shi yafi jijjige kujerarka a'azau mimma yablughuhu aladul khusum, fiye da yadda opposition. Yanzu opposition ba yana neman aibinka ba ne ya soke ka, ƙarshe me manufashi? Ya kada kai. Yanzu ba a Zamfara ba opposition ba ne ya kada wanda yake kujera, ba haka aka yi ba? Sai kuma ina ne opposition ya kai? Sokoto opposition ya yi kai, sai kuma Sokoto da sauransu. Ai kaga sai da aka yi ta amfani da wasu kalmomi, wannan ya yi sata, ba da wannan kalma ya kai. To duk yadda opposition zai yi amfani da miyagun kalmomi ya ƙwace kujerarka, to illar da zai maka bai kai illar ka zama na ƙwarai ba. In ka zama na ƙwarai to ya fi illanta ka fiye da illar opposition. Ban san yadda zan bayanin a gane ba. Duk yadda opposition zai maka illa, to kirki sai ya fi illanta ka a siyasa. Me magana take so, me saƙon da zai ba mu? Siyasa ba aikin kirki ba ne. In dai za ka yi kirki to ka je masallaci kai ta sallah. Amma a nan wurin ba magana kirki. Jama'a kuna fahimtar maganar nan? Wa innaha la tablughu fi za'aza'atil arshi a'azam mimma yablughuhu aladul khusum. Sai suka ce, ku ji mugunta, hadhihi sifatu, irin waɗannan mugayen halaye na riya da mummuna aiki, labudda an takuna hiya khisalul bilad al-umamiyyati. Dole mu yi ƙoƙari ya zama shine halin ƙasashen da ba mu ba, ƙasashen wawaye. Kuna ganewa? Dole mu yi ƙoƙari wannan ya zama shine halin ƙasashen da ba mu ba. Su Yahudawan in suka ce al'ummi ko allabina al'umamiyin, gentiles ne ko mai mugun suna ne da suke kiran mu, mu yi ƙoƙari ya zama shine halin su. Yanzu a wannan gefen ba su samu nasara ba, wannan bai zama shine halin mu ba. Jama'a muna fahimtar matsala? Matsala ce babba. Dole mu yi ƙoƙari wannan ya zama shine. Sai suka ce walakin na ghaira mutarrina ila an naqata diya bihim ala dawam. Sai dai mu ba dole sai mun yi koyi da su ko da yaushe ba. Mu Yahudawa ba dole sai mun yi koyi da su ko da yaushe ba, a'a, ba wanda ya tilasta sai mun yi koyi da su, ba buƙatar haka. Bi ma'ana siyasar mu ta Yahudawa ya mu ya mu a cikin gida ta zama mai tsafta, amma mu tabbatar siyasar waɗanda ba mu ba ta zama siyasa mara tsafta. Ko kuna ganewa? Misali yanzu ka ɗauki jihar Kano ala sabilil misal. Yanzu an kada wata gwamnati, wata sabuwa ta amsa. Idan wane ya yi gini biyu, gini uku, gini biyar, sai ka ce bai iya ba. Idan ka zo nawa muke sa rai ka yi? Ka yi 10 zuwa 20. Ba ka rushe na, to ka rushe na wancan, to me fa'ida shi? Ba sau ka kuna ganewa ba. Mu yi gasa da kai wajen imaratul ard. A to yanzu abu kaza kai, kayi gada kaza, kayi abu, to ni kuma bari in zo da abun da kai baka zo da shi ba. Ba shine gasa ba? A ƙasar Turawa haka ake. In zo da abun da kai baka zo da shi ba, mu kuma in rushe abun da kai. Kuma wannan rushe-rushen ko wannan balle-ballen Wallahi sai dai mu manta, shi wanda ake maɓalle-ɓallen shi ma haka yayi. Har kwano an cire, in magana muke ta adalci. Har kwano an cire. Kai malam, sai da ya kai in za a cire hula wai a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba haka aka ta yi ba? Yanzu don Allah wace fa'ida ya samu dan ka cire ma wasu jan hula ka sa bakan hula, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim? Wannan akwai wanda ya dangwala ma ƙuri'a dan kai haka? Abin da ya zaɓe ka kai kenan? Asibiti ba magani, kana a'udhu billahi a nan? Kai. Wato ku gane irin mutanen da ke shugabantar mu. Shi yanzu ya ɓata awa 2 ya tara wasu yara su 50, ya siya musu hular kasuwa irin wadda ba ja ba. In zai cire ja ya nuna ma wancan ya fi shi ko? Sai ya ce a'udhu bil awa 2 da aka ɓata ana wannan shiriritar banzan, ya isa ya ɗau ƙafarsa ya je wani asibiti ya duba ya ga ko ana aiki ko ba a yi. Don haka mutane suka zaɓai. Kuna ganewa? Wato na yau ba wai ba wanda nake goyon baya a ciki, kawai saƙon da nake so in baku, yan shiriri ta ke shugabantar mu. Abinda muka zaɓe su su yi, babu wani mutumin Kano da ya zaɓe don a rushe wani wuri. Sannan babu wanda ya zaɓe don a cire jahula a sa baƙa, da jahula da koriyar hula, kai ba abin da ya dame mu da hulunan ku, kawai mu ga aiki a ƙasa. A ga wutar lantarki, a ga hanyoyi, a ga asibitoci, a ga ilimin yara. Ba ruwanmu da kalar hula, ba ruwanmu da kaza. Jama'a, ko kuma ci matsala? Sai su suka ce irin waccan siyasa ta bagauniya da rashin mutunci, sai suka ce wa hadhihi al-khisal ko hadhihi sifat, irin wannan hali na rashin hankali, labudda an takuna hiya khisalul bilad al-umamiyyati. Mu yi ƙoƙari ya zama shine halin su, su ta dukan kansu a duhu, su ta wa kansu rashin mutunci. Amma mu suka ce walakin na ghaira mutarrida ila an naqtadiya bihim ala dawam. Mu ba sai mun yi koyi da su ba, su dai su karata can tsakanin su, mu ba za mu yi haka a nan ba. Mutum ga boko ga digirori amma bai da wayo. Ga digiri amma wawa ne. Ga digiri, digirori ma amma bai san ciwon kansa ba. Wani ya biya ma yara makarantar, yaran jiha ku sun tafi karatu, tunda ba kai ka biya ba, yanzu ya faɗi gwamnati kai ka zo sai ka datsa abin. Yaran garin naku suka kuɗin da ya kashe sun tafi a banza, kai kuma yanzu sun dawo ba su yi karatun ba. Akwai hankali a cikin wannan? Yara 10 ya tura, gashi su ƙarasa, ina 30 ku zo ku ji, na fi shi ƙoƙari. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Jama'a, ko kuna gane? Me yake damuwar mu? Yanzu kuma wayannan suna da awan wayewa, suna ganin wayayyu ne su. A yadda suke gani wayayyu ne, shi yasa ba mutumin da zai waye bai karanta addini ba. Bai wayewa. Ba za ka gane haka ba sai wata rana ka tsaye da shi sai ya tafka ma wata kwaba, sai gashe wawa ne. Duk waɗannan abubuwa da kuke gani, in za mu ɗauko kowace jiha tana da irin wannan matsala. Ya za a yi in ƙuntata mawa ne? Yanzu ka ci zaɓe, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba duk naka ne. Allah zai tambaye ka akan wanda ya zaɓe ka, zai tambaye ka akan wanda bai zaɓe ka ba. Haka ne? Da ko ba haka ba? Hatta wanda ba musulmi ba wajibi kai masa adalci, ba inda musulunci ce ka cuci Kirista. Akwai wajen? Babu shi. So wannan yana daga cikin abin da su suke faɗa a nan. Yanzu wannan gabar ko da ita muka gane kila ma sa kanmu cikin me. To yanzu wayancan mutanen ya za ka yi saƙon nan ya kai gare su? Don suna yin abin ne bisa jahilci. Ko ba haka ba? Yanzu misali mun kawo ka gwamnati ne, duk abin da yake ja, kwanan makaranta da aka yi ja ka cire ka sa bulu, kai kwanan makaranta, kai kuma yanzu tun da ka zo kwanan makaranta bulu ka cire ka sa ja, abin da muka zaɓe ku yi kenan. Don Allah akwai ilimi, masu digiri suke wannan fa, digiri gare su, duk digiri gare su, digirori ma, wani ma digirin uku ne amma na banza, tunda bai amfanai ba. Abin da muke so shine ina ne ba a gine ba kai ma gine, ina ne asibiti kai ma ɗora, ina ake buƙata kai ma yi kaza. Wallahi jama'a, ina ɗaya daga cikin wanda ina son Kwankwaso sosai, ana ganewa? Amma tun wani lokaci na ce ni matsala ta da shi guda biyu ne.
Kuma in na samu dama zan isa mai da wannan matsala. Matsala ta farko, ya cire bakinsa daga taɓa malamai. Idan wani malami ya mai laifi, ya yi faɗa da wannan malamin kaɗai, amma na fi ba shi shawara ya haƙuri. Don wani malami ya ɓata maka, ba duk malamai suka ɓata maka ba, su malamai iyaye ne. Ko malamai sun ɓata mata, wannan abun game da shi baya bani sha'awa. Abu na biyu da bai ban sha'awa da shi shine tsayawa kana faɗa da wani ka bar aikin da mu muka saka. Wannan babun sha'awa ne ni a gurina. Ana ganewa? Amma ƙoƙarin da yake da shi wannan Kwankwason na son yankinsa da son al'ummarsa yana bani sha'awa game da shi, kuma shi ne dalilin da yasa nake son shi. Ashe kowane mutum yana da daidansa, yana da kuskurensa. Ana ganewa? Daidansa sai a ƙarfafe shi a kai, kuskurensa a gaya masa. Ko ba haka ba? Wannan shine. Kuma a nan yankin arewa yanzu ba mu da jajirtaccen mutum kamar sa. Kuma ko wannan siyasar da aka yi, gani ne bai gama shiryowa ba, amma da shi zan goya baya. Bai gama shiryewa ba, amma gaba ta hau baya yawa. Jama'a, ko kuna fahimta? Amma wallahi ni ina son shi sosai ma kuwa. Amma wannan abun guda biyu, duk mutumin da yake da halin ramuwa to bai da halin girma. Daga cikin halayyar girma, yau idan na zo na riga na zama shugaba a kanka, to ina yin faɗa da kai, girma na ya faɗi. Kamar babba ne ya kama ɗan yaro da kokowa, sai a ce haba kai ko ƙato da kai. Ana gane na? Muna son al'ummar mu su gane wannan saƙon. Allah ya sani har hanyoyi da yawa na nema in isar mashi da wannan saƙon. Idan Allah ya baka girma, ka manta da wanda ka girme shi, ka tunkari al'umma ka kai mata amfani, ta tuna da kai ka mata amfani. Allah ji Yar'Adua, baya rasa rivals na siyasa, abokan adawa, opposition da makiya, amma ya tasa ƙasa gaba. Ni wallahi ban zaɓi Yar'Adua ba, amma na dawo na goyi bayansa saboda na ga da gaske yake. Ana ganewa? Wannan shugaban ƙasar da kuke gani ban zaɓe ba, in ya fara abin kirki zan goya mai baya. Eh, amma dai mai ina shan wahala akai. Eh, amma in ya fara abin kirki, wallahi dole in mara mai baya, kuma dole zan ci gaba da masa addu'a. Ba ruwanmu da adawa da wane wai cewa a'a, mu abin da ya dame mu amfanin al'ummarmu. Leƙa mu ga ana rabon daidai, sai a ci gaba da tafiya, sai addu'a. Amma da mun ga ana ƙwaran mu, to na ba za a wanye daidai ba. Allah sa al'ummar mu tana fahimta. Jama'a, wannan rikita rikita ba daɗi gare ta ba, sai dai mu nemi wuri mu tsaya. Eh, Allah ta'ala ya ba mu mafita, ya kuma ɗora mu akan daidai. Eh, akwai karatuka gaba daga ciki. Wato wannan tonan sililin ba ni ke yin shi ba. Yawwa, kawai larabcin ne nake dawo da shi Hausa, amma ba ni ke tonan sililin nan ba. Don yanzu ina buɗe shafin gaba na ga wani sabon tonan silili, amma sai Allah ya kai mu sati mai zuwa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.